Wannan shirin kamfanin Indomie Noodles ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
So da ƙaunarki haka ya shigi zuciyata, wadda in har na sake ban furta ba, to za ta iya sa na rasa raina. Maimakon na rasa raina kuwa, gwara da ni da ke mai ragas.
Yaya, menene lafiya? Meye?
Rayuwa ta baba ya karɓe daga gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amra. Ki sani wannan kukan fa ba zai kawo miki mafita ba.
Dan Allah mama.
In ban sake ki ba ke ma akan wannan shirye. Alabashi duk ku fito ku bar min gidan gabaki ɗaya. Ko ki yarda da abin da nake so ko kuma in tsine miki albarka.
Ka janye maganan aure na.
Auren wannan yarinyar ba gudu ba ta da baya. Sai dai in ma mutuwa za ta yi, mata addu'a Allah ya ji kanta.
Ban gane abin da kake nufi ba.
From the stables of Sheshe Movies, the screen awakens with its first ever explosive series film, Wata Mafita.
Wallahi ina son Amar.
Kai ne wanda kake ƙoƙarin ka haɗa ya da ubanta, ka kake ƙoƙarin ka kawo min rudu cikin gidana. To ina so ka sani yanzu Amra mata wani ce.
Ki haƙuri, ki daina kuka. Na san ba haka kika so ba. Na tabbata ba ki taɓa tunani ko mafarki kazar da za ki ci ta amarci tare da dattijo kamar ni wanda ya haura shekara 55 za ku yage ta ba.
Eh, amma kai naka daɗi ne zai kashe.
Daɗi kamar ya kashe mu dai.
Ki ɗauki auren wannan mutumin kamar wani jarabawa ne da Ubangiji ya aiko wa rayuwarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amra. Amra. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amra! Amra! Inna lillahi. Amra! Amra! Amra!
Wata Mafita.
Muddin ka ɗauki 'yar mutane ka kama hanya ka gudu da ita, ba zan taɓa yafe maka ba.
Wata Mafita.
Amra, waye wannan?
Direba ne.
Kamar na san ka.
Ni?
Kwarai ma kuwa.
Ina so na samu bayanai ne a kai, in san kuma waye shi, in sanya aka ya zama direban gidan nan.
Amma fa ni ina son guy ɗin nan.
In dai Sadiq ne ya kusa aure.
Ko yana ma da mata, ina son sa a haka.
Ya haka?
Direba ne.
To direba kamar ya?
In tafi? Amma dai ki san cewa ko da na tafin, ruhina yana nan tare da ke.
Ka bata lamban ka.
Saboda ban da wani zaɓi.
Me yasa ka bata?
Me yasa zan ce mata a'a?
Mu je mu kwanta.
Namba ne babu suna.
Ɗauka ka sa a handsfree.
Masoyina, da fatan ka koma gida lafiya.
Ban gane magana ba.
Amma dai ai yayi wuri a ce ka manta muryar nan. Har yanzu fa ƙanshin turaren ka bai gama barin jikina ba.
Tana da saurayi, tana da wanda take so.
Ashiru, ya kamata ka fahimta cewa kai ka ce kana son yarinyar nan. Na ce na baka, kuma yanzu ka zo da wani zance?
Sadiq, kar ka zama mai son zuciya.
Rama! Rama!
Wata Mafita.
Haka Sadiq zai mun?
Haka Sadiq zai miki.
Ka raba ni da Amra, sannan ita ma Rahama raba ni zaka yi da ita, wallahi tallahi baka isa ba.
Ni ba kowa ba ne, ni direba ne.
Kana aure na ne da zaka takura wa rayuwata?
Ko bana auren ki, amma soyayyar da nake miki ai gaskiya ce.
Me alakar ka da yarinyar nan da na ga ta shiga cikin gidan nan?
Ba komai labai.
Ka ɗauko mota ka zo kana wa ƴan mata ƙarya, haka kake yi dama?
Ƙanwar mahaifiyata ce ta turo ni in kawo sako.
Ina alƙawarin da ka mun, ni ce uwar ƴaƴanka. Ina alƙawarin da ka mun, ni zan zama matarka. Ashe duk ƙarya kake mun, mayaudari.
Wata Mafita. Story, Ibrahim Birniwa. Screenplay, Mujahid Koguna. Producer, Mustapha Alhaji Sheshe. Director, Mujahid M. Soja.
A gaban 'ya'yana kake ce min shashasha?
Kina da wata daraja ne? Ba wanda ya isa ya hana ni in ci duniya ta da tsinke.
Wannan ai yarinya ce karama.
Ina so ka fara soyayya da wannan yarinya.
Na amince a matsayinki na mahaifiyata.
Daga gobe ba za ta ƙara zaman lafiya ba. Daga gobe za ta kasance cikin rigima da bala'i da tashin hankali.
Ita da wa kenan, Hajiya?
Ita da mijinta.
Ji da rayuwar nan babu kai.
Sadiq ba ta numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata Mafita, every Sunday at 30 p.m. on Sheshe Movies TV. Also showing 9 p.m. on Algaita TV starting March 29, 2026. Wata Mafita, hitting your screen soonest.
Wata mafita ban nema.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ascon, Ascon, Ascon Photography, Ascon.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ahmad Adam, CEO Ascon Photography. Ina samari da 'yan mata ma'abota ɗaukar wanka, ina masu bukukuwan ɗaurin aure, walima, sauka, birthday, kai har ma da dinner. To ku sha kurminku, Ascon Photography mun shirya tsaf domin sama muku hotuna da videos na musamman. Muna home service, ma'ana muna zuwa har gida mu muku hotunan birthday, sauka, walima, naɗin sarauta ko wasu taruka na musamman. Ba a nan muka tsaya ba, muna zuwa har gida mai wa uwar gida da mai gidanta hotuna na musamman. Ke ma amarya ba a barki a baya ba. Ascon Photography mun shirya tsaf domin zuwa mai wa amarya da angonta hotuna masu kyau. Sannan muna da studio session. Za ku iya zuwa har studio mu da ke garin Kano a nan Ɗorayi, Sheikh Ja'far Road, daidai konan nan gidan mai da ka zo akwai AGM Plaza, kana ɗaga kanka sama, shago mai lamba ta 2. Sannan za ku iya gayyatar mu a duk inda kuke a faɗin duniya, mu kuma za mu amsa gayyatar ku, za mu zo mu yi muku aikin ku a cikin aminci ba tare da ɓata lokaci ba. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobi kamar haka: 09034544440, ko kuma a social platforms mu kamar haka: TikTok Ascon_photography2, a Instagram kuma Ascon_ sai photography.
Zamaninsa Ascon yanzu shi ke yin sharafinsa.
Jikokin mai gari.
To ga su nan ba su da dama.
Jikokin mai gari.
Duk sun matsawa al'umma.
Jikokin mai.
Haba ya'u. Haba ya'u. Ya'u, me muka muku kuma?
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, Audi.
Audi.
Tsugunna. Tsugunna.
Ya'u, to me muka yi muku? Dan Allah, dan Annabi ku ƙyale mu mutum.
Ado, ka ci amanar mu.
Wallahi, wallahi, wallahi tilasta mun suka yi.
Yanzu kai Ado, har da kai za a ci amanar mu? A haɗa baki da kai za a kashe mu?
Ni ya za in cutar da ku? Wallahi dole suka yi mun wallahi.
Yanzu Ado kawai sai mu ƙyale ku shikenan ku tafi a banza? Wallahi ba ku isa ba. Kaga takardar hannunka, wallahi sai kun cinye ta.
Audi, dan Allah. Dan Allah ku ya guri. Dan Allah Audi kama yawo magana, dan Allah wannan takardar ta rayuwa mai inna lillahi.
A ce.
A'a, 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 Kubura. Me ya kuma? Wa ya taɓa miki?
Ba na ga maka da wannan tsinan yarinya ta ƙara shigo min gidana ba?
Ka amma dai Kubura, dan Allah da Allah, me yasa ki irin wannan? Abu tsohon zance, yarinya ta yi nisa an kore ta. Ka me kuma zai ta hankali ki?
Na ɗauka baka tsallame ta ba ne, ba abin da zai hana yau in ta zo gidan nan in cire mata kai da wannan wuƙan.
Ka ke Kubura, bari in gaya miki. In kin ga fa ina magana da wasu matan, kar ki ɗauka wasu na raina. Duk duniya fa ni ba wacce take zuciya ta ba ke ba. Haba Kubura, dan Allah ki dinga sakin zuciyarki. Ah, mu ga nan. Magani? Allah.
In baka ni ma kama haka da ita.
Ah, Allah sauƙi.
Zan kai ta ƙarƙashin gado ne.
Yawwa, da Allah ki kai ta ƙarƙashin gado.
To shikenan. Mu je to ciki.
Ke. Amma da aban da kika ajiye ta. Kuma ɗaki za a ajiye addar? A rasa inda za a ajiye adda kuma sai ƙarƙashin gado. A kai. A'a. Mutum ya je dogon bacci. Ki narka mutum a daren gaba. Wala ta saram ta sare gaba.
Ba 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 Allah da annabi balele, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san abun haka ya zama ba, dan Allah ka yafe mini.
Kace ka shege ne.
A'a.
Kace dan iska ne.
Ka yafe mu.
Kace baka da kunya.
Ƙara baka haƙuri.
Saboda baka da kunya, baka da mutunci. Kai gashi ɗanin ƙauye. Ka zo shiga tsakanina da masoyiyata saboda baka da kunya. Kar sai da ka shiga tsakanina da Bintu. To yanzu sai dai ka zaɓa. Ko Bintu ko rayuwarka. Zaɓi ɗaya.
To, in ma in zaɓi rayuwata ko ma ban zaɓi rayuwata ba, na san dai wallahi zan iya mutuwa in na rasa Bintu.
Ina tambayar ka, ba za ka iya bani amsar tambayar da ne maka ba? To barka jin gaya maka. A nan da kukan wannan zakarin da zaka dinga ji sai na tsuntsaye, zan ɗaure ka a bayan duwatsu. Sai dai yunwa ta kashe ka, ba mai zuwa ya cece ka. Buris ka mutu, wannan fili ya sauka.
Baba Lele, Baba Lele, wallahi ina fama da ciwon yunwa dan ulsa. Wallahi ga ɗan Kano, ga basir, ga kusha-kushe, ga tarin fuka. Duk wallahi a jikina mara lafiya ne ni.
Daga kaɗai.
Baka san wani abu ba. In dai akan Bintu ne, wallahi in za ka kashe ni sau 1000. Wallahi ina son Bintu.
Dije, yanzu tsakaninki da Allah dan ne miki magana auren baturen nan shine zaki sa ni a gaba kina min kuka?
Ni wallahi tallahi in na ba zan aure shi ba, har yanzu ina son yawo da Audina. Wallahi ba zan aure shi ba, sai dai in ke ki aure shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma Dije? Saboda ina cewa ki je inda zaki huta, ni zaki wa rashin mutunci? Ga inda zaki haifi 'ya'ya kyawawa jajaye?
Wallahi zan shi. Ke dai kawai zan ci gaba da samo miki indomi kina ji, amma wallahi ni ba zan aure shi ba. Tun me zan yi na siya?
Za ki ci ubanki. Wallahi za ki zo ki same ni. Yawo da audun banza, yawo da audun wofi. Yan banza suna nan suna yawo kai kamar shekar tsuntsaye. Za ki dawo gidan ki tadda ni. Ina nan ina jiran ki. Ni ma ba mutuncin ne ya ishe ni ba ai sosai.
Yawwa, kin ga Bintu? In ba samu kuka yi auren ku da Mati ba, wannan mayan yaron ba zai taɓa barin ku ba.
Tab ita. Ni da wallahi inna ni ba na son shi fa. Ba na son shi. Dama can ni ina yi ne kawai saboda Balele ya ji haushi. Kuma ya riga ya ji haushi ɗin. Ki ga yadda yake yawo da itace da ko ina ba. Ai ni haka nake so saboda abin da ya mun na ji zafi. Ni wallahi ba na son Mati kaf.
Ungwana ki Bintu. Ni zaki ma wannan rashin mutuncin? Eh? To wallahi ni shi nake so kuma shi zaki aura. In je wurin kakan yaron nan in je in mata rashin mutunci, yanzu ki zo ki ce wai ba shi zaki aura? So kike ki sa na a bakin duniya?
Ni ina ruwana? Ina ruwana? Na tura ki ne? Na ce ki je ki yi mun faɗa inna? Ni na tura ki? Ni ba ban sa ki ba, ni ba abin da ya dame ni. Ni na ruwana? A ruwana ni in gaya miki, ni ba abin da ya dame ni. Ai ke kika je don kanki kawai.
Lallai Bintu baki da mutunci.
Wallahi Matu nake mun. Wallahi Balela nan ya zo ko za ki yanka ni.
Ya kamata in je gida in kwantar da hankalinmu in ƙara sabon shiri. Saboda ɗan baturen nan fa har yanzu yana gida. In ba haka ba hankalin ka san ba kwanciya zai a garin nan.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Kai! Kana motsawa zan tarwatsa ma kai. Rana dubu ta ɓarawo, rana guda kal ta mai kaya. Ku gama shirin ku in lallata muku shi daga nesa. Ni za ku gaya harbi? Ko ɗan yatsa ka ɗaga sai na sama.
Kai haƙuri.
Haƙuri? Kai kake ba da haƙuri, Ya'u?
Dan Allah kai haƙuri.
Kai ka san da Allah mutum dubu nawa suka ba ku haƙuri, kuka ƙi haƙura.
To kai ka haƙura mana.
Kai? Ni kake cewa in haƙura? Na yi miyar ka. Don haka, duk mai ƙafar gudu a cikinku ban hana shi ba. Bismillah, ga waje nan. Ya taka ƙafarsa ya gudu, ni kuma zan karya bayansa.
Mu mun isa, sawun giwa ya take raƙumi ai.
Ta, don haka, kun nemi sulhu kenan. Kowanne baba da babansa. Kun ga? Sabida kan ɗo alaki, sai na kiwata ku, kun girma zan kashe ku tunda kun yi maƙarori. Za ku ci ubanku, kun taɓa mafarauci yau. Na fi ku iskanci, ai gidanmu zan je in yi kiwon ku sai kun girma.
Kai, Bararo, magana ta gaskiya, na yi da na sanin bin ka wurin yaran nan.
Iyo?
Da na san hatsarin yaran nan ya kai haka, wallahi ba inda zan je. Kalli yadda suka raunata ni. Duba, da sun min illa a jiki.
Yo gaskiya Arɗo ka bani mamaki. Yanzu kana namiji da jinin Fulani a jikinka? Wani ya maka abu ka ce wai kai Allah ya isa ka bara ka rama ba? Kai!
Bararo, ni dai na haƙura, saboda tun da nake jin labarin yaran nan, ban taɓa ji ko ganin wani ya yi nasara a kansu ba. Yaran nan ko an kama su, sai su kubce su gudu. Saboda haka Bararo, ni dai wallahi na haƙura. Kawai ni na bar su da Allah, Allah ya saka mun su ji.
Amma kai dai wallahi ɗum boɗi lalacewa. Kai dai wallahi a woodi dakkaare. Yanzu fi sabilillahi ashe wani ya maka abu sai ka ce wai Allah ya isa ka yafe. Ko? Ni dai da ka ganni billahi lazi baran haƙura ba. Kuma neman su yanzu na fara, kai ban ma fara ɗin ba. Yanzu zan shi gaba da neman su, zan fara neman su, kuma daga ran da ma na sare musu kai ma na ajiye shi a bakin garken shanunmu, kaga na zama jarumi, ka zama rago.
Yanzu Bararo, idan na fahimce ka, kai baka haƙura ba. To ka je.
Yo, don girman Allah Arɗo, ƙoƙarin tafiya idan nai ka hana ni.
Ka je, ina maka fatan nasara.
Kar ma kai fatan nasara ɗin, kai ba ka shi gaba da zama ba. Ashe ka yi magana ka ce wai kai Bafilatani ne, kai dai wallahi Allah wadarenka. Kai!
Za ka ji.
Ai yau ai manyan gari har kyauta sai sun mun.
Kana ji?
Ya.
Kana ji?
Eh.
Ka yi haƙuri. Ka tsaya mu fahimci juna, ka yi haƙuri. Eh, abun duk bai kai ga haka ba.
Ai ko kabari ka nunan ba zan haƙura ba, ku ba abun tausayi ba ne.
Ƙaura, ka tsaya mu sasanta tsakaninmu da mu da kai. Kaga dai wannan lamari dai duk ba laifinmu ba ne, laifin DJ ne.
A? Ka san da haka daman?
Ba laifinmu ba ne ba wallahi, ƙauna ce ta janya.
Laifin da kuka yi min yana da yawa, ba zan iya yafe muku ba. Shi sa sai kun riƙa zan kiwata ku kuma in yi miyar ku. In ba sai mun yi handin oba da Azra'ila a kanku ba da yi mu ta ƙona ni. Ba ragayya tsakani ni da ku, ba ku san Kulwa Botiki ƙanwata ba ce?
Ai ba laifinmu ba ne ba ne.
Laifin DJ ne ba.
Kuka da shirye min baki zan karya ka, miyar ku zan yi fa. Kulwa Botiki ƙanwata, kuma har abin ya kai na a san hanyata, wallahi daga aljanna sai babata. In ba sai na kiwata ku zan yi miyar ku ba, Allah ya tsinan. Ni fa har naman biri na ci fa.
Ba laifinmu ba ne ba fa.
Har na kai, kai. An uwarka ko paralyze nake ba za ku iya duka na ba. Wallahi ko paralyze nake ba za ku iya duka na ba.
Sai rake.
Hello, what the fuck? Kai ka biya kuɗin haraji kuwa?
Kamar ya in ba ku kuɗin haraji, kawai ku tare ni a hanya ku ce in ba ku kuɗin haraji?
Kai kake raina mana hankali? Kai ka san ilimin da muka yi aka ba mu wannan aikin? Ba mu kuɗin harajin mu.
Ina ruwana da ilimin da kuka yi? Kawai za ku tare ni a hanya ku ce in ba ku wai kuɗin haraji, ba zan bayar ba.
Kai, da Allah ba mu 5K ɗin mu yanzu nan, kuɗin haraji.
Kawai ku tare ni a hanya ku ce wai in ba ku haraji, to da in ba ku haraji in je in siya uwa ta garin tuwo mana. Me aka yi mana a garin? Ba abin da aka yi mana a ce mu biya kuɗin haraji, to ba zan biya ba.
Kai, da Allah dakata.
Stop. A kuna ji na?
Magana kana ƙoƙarin warewa, ko ka ba mu kuɗin haraji ko mu dake ka mu kwashi kayan kuɗin.
To bismillah, ku da kyan.
Kai. Wannan bari.
Cikawa.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Director Mujahid M Soja, wanda nake ɗaukar shirin Jikokin Mai Gari nake gabatar muku da shi, sannan kuma ni ne marubucin wannan shiri. Kada ku manta, har kullum ina nan tare da ku masoya kallon shirye-shiryen da ya fito daga kamfanina na M Soja Concept. Muna godiya da irin gudunmawa da kallon da kuke mana a koda yaushe. Kada ku manta, domin jin in mun je hutu ko za mu dawo yaushe ne, waye da sauransu, kamar yadda kuka ga an sa gasa ta Indomie a wannan season kuma mutane suna ci. Za ku iya bibiya na a page na na Instagram, ku yi searching ku rubuta Real Mujahid M Soja sai ku yi following, ko kuma ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Wayannan su ne social platforms ɗina da nake amfani da su. Za ku iya following ɗina domin gani ko kuma sauraro ko kuma jin yaushe ne da kuma yaushe ne shirye-shiryen kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited zai ci gaba da zuwa gare ku. Muna godiya sosai da irin gudunmawa da kuke ba mu.
Production. Za ka iya kai ma, Production. Za ki iya ke ma, Production. Mun daina siya, za mu buga, dole a zo nema. Production. Mun daina baccin gamin farka, lokaci yayi. Production. Za mu yi arziki, Production. Zai ba wa matasa aiki. Production. Mun daina nema sai dai a neme, wannan dole ne. Ba sai da kuɗi manya ba, ba sai kai gini ƙato ba, ba buƙatar wutan NEPA, yanzu komai sola ne. In inji ya lalace, akwai mai gyara nan take. In za ka yi canji ka kira mu, ai dole mu ansa ne. Ga na matse man gyaɗa, ga na abincin kaji, ga na yin taliya, ga na yin sabulu, ga na haɗa fiyo wata, na plastic ceiling, ga na powder package, ga na ƙera bulo, ga injin haɗa charcoal, ga na popcorn gurguru, ga oven na biredi, ga na packaging biskit, packaging Lipton, kuma yayi packaging Maggi, ga na barja shinkafa, ga na niƙa shinkafa, ga na yin niƙan masara. Ka liƙa hoto a kwabar waya, ga na haɗa detergent, ga na toilet paper, ga adireshi na sa oda, sannan ga namba. Usman Sanda Palace.
Assalamu alaikum salam.
Mommy! Mommy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mommy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayan ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko, kuma mu ne warakar ku.
A duniyan bukatunku na yau da kullum, manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Wani irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana? Inda nake a gidan nan ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sa'u?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajan ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya malam.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
BBK Data ƙarshen tabbas.
Allah wallahi ina son ji Shata ya ɗebo waƙa malam. Wai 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 wai. Kaje kaje. Mama in ga dubi gabanka da ke bayanka.
Da gaske.
Kuma wani wurin fa. Eh.
Ji za ka kawai ya kwaso ta. Sai ka rasa me ya sauke.
Allah mana.
Allahu akbar.
Ah, ka ji karin ya Rasulullahi. Ah.
Kuna sun ballo.
In kiɗa za mu ba shi zai mu kiɗan ba? Ka ji karin zan ce. Liman ya ne? Liman. Liman.
Yalla bai. Wato abin da ke damuna yaran nan da ka sa karɓar haraji. Su ne suka bi ni har gida ina alwala suka yi bal da butar. Kuma calbina suka ƙwace.
Liman liman kenan.
Allah na zubo lemun tun da a gaban ka ba a kaya yaran nan.
Kuma bai ce komai ba.
Aka ce ga aikin su ko kuwa? Kuma ga mun uban wa za a ce ka haraji dan ubansa, dan ubansa ya ce a'a.
Duba yake ranka.
Eh, dan uban mutum.
Ayi haƙuri.
Hatara fa, hatara. Hatara yallaɓai. Hatara yallaɓai.
Allah ko? Wallahi ina zaka ce. Alher dan bawan Allah. Ina zaka ce alher sai jo wani rum.
Ai
gado ne. Allah ko? Allah jikan Ado Bayero.
Amin.
Allah Ubangiji jikan Ado Bayero.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya share ƙasa goshinsa.
Amin.
Allah an kace rum ɗin jin rum. Lima a gaban ka fa. A gaban ka fa aka tare yaran nan aka ce su karɓi harajin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya
Ko kai baka cikin mutanen garin?
Ni da suka aka yi bayani nan fa da ca nake ban da mu.
Hajiya mutumin da mai yawon ni ja nan ɗaki liman.
A ranka daɗe, a ranka daɗe, a gafarce shi. A gafarce shi.
A to.
Ranka daɗe kuma da mu.
Ah, to uban wa zan cire a ciki?
Gaskiya ne wannan.
A'a, yallaɓai. Saukawa, saukawa yallaɓai. Saukawa.
Uban wa zan cire a cikin mutanen gari?
Gaskiya ne wannan.
Malima a yi haƙuri, abin da gaske ne. A yi haƙuri malima.
Kadin nan ce.
Inda bata taɓa ba.
Everybody.
Yawwa, masha Allah, uwa ta gari. A bisa alƙawari da na yi muku, wannan turakanku ne guda biyu ta yadda zan yi kiwon su. Yanzu sun yi maƙarori, sai sun bunƙasa sun samartaka, sannan zan kashe su. Amma yanzu Kuluwa, in san ya za a yi. Yau na tabbatar miki da cewa ɗanki jarumin gaske ne.
Haba, ai ni na san na haifi namiji, namijin zaki, namijin duniya, wallahi ni na san na haifi ɗa da ya gaje ni, daman kyan ɗa ya gaji ubansa ko ya gaji uwarsa. Ni na san kai ba gaba da gaba ba, ko ta baya ne sai an shirya.
Karanki ko yanzu, ko mun dare sai na ƙwanƙwasa babata na ce ni ne ta buɗe. Ni ƙaura ba na tsoron mutuwa, babata ba ta tsoron a sa tabarmar zaman makoki. Dan igulwa, ɗauko bulalin nan ki musu barde barde, eh kulbante, eh kulbotiki. Yawwa, wannan ɗan iska ne.
Yawwa, da kyau. Ahem, wannan abu yayi. Da kyau. Kuma da ƙarawa. Haba, haba, haka nake son ɗa ya gado na. Wallahi in ba dan girma an girma ba ina. Ai mu ba ma barin ta kwana. Wayo. Ƙarawa.
Shege ɗan iska, na fi tsaron wannan. Ai. Allah yadda sai kun yi shaye-shaye.
Ba ni kan wancan, ba ni kan wancan, ba ni kan.
Da a saboda inna wallahi sai kun gane kuranku, sai ko tsofaffi kuka zama wallahi ba za ku gudu ba. Bari ku gani ido ne.
A.
Lafiya matashi.
Guys, please, I'm begging you guys, please walk me through the way and the process of getting married to Dija, please.
Are you serious going to marry DJ?
Yes, I'm 100% serious. I love DJ and I want to spend my life with DJ.
Wai wannan gayan wai me yake nufi ne? Kamar ya mi haƙuri.
Shiga uku.
Shi wai ya za a iya ce mana yana son ya auri DJ? Wannan fa sabo wata rigima ce. Kuma yaran nan fa mun samu labarin cewa akan DJ ba abin da ba za su iya yi ba.
To wani labari? Mu da muka ga zahiri a garin nan, muka gane wa idonmu komai.
To.
Me ba mu gani da idonmu ba a garin nan?
Kin ga, kina ji, yanzu yanda za a yi magana ta gaskiya dole sai mun fahimtar da shi. Domin wallahi idan ya ɗauko wannan masifa akan mu za ta ƙare. Kansa shi kaɗai za ta tsaya.
Wallahi kan shi za ta ƙare, don ni wallahi rigima ba a kaina ba wallahi.
Tana kan
yanda za a yi wa gano da ni ai mu bar garin nan, ni wallahi na gaji da zaman garin nan, ba zan iya ba wallahi.
Za mu bar garin nan mu bar shi ne? Haba.
Ka rabu da shi.
I love you, DJ, my baby, my love, DJ.
Neman wayan nan dama nake.
Allah rufe mun baki.
Ɗan wata suka taɓa, kawai minti 1 zaka ban kashe su.
Ni zan ɗau hukuncin yaran nan, ka san ƙwarban da aka yi da ni akan in kama su. Da ka bi kama yaran nan gwara ka bi mahaukaciyar damusa ka kama. Inna, dan me takarda ki faɗa irin yanayin hukuncin da kike so a yi musu, a yi musu.
So nake a gididdiba mun su.
A ƙona su?
A gididdiba su.
To, kin ga turken can dan ba ni da kuɗin keji ne shi na so. To ka gane, ɗan riƙe min inna ke kika gaje ta. Ka tare min su ɗan ɗauko igiya mai masu ɗorin 'yan fashi da makami. Ga an ɗauko igiya.
Kai. Mazago. Mazago. Haba, ina ta magana kana ganin abu ka san a cikin akwai ne nake.
To kai dama ana raba ka da matsala ne?
Mazago. Wannan matsala ta fi doja kake tunani.
To ina jin ka.
Ina ɗan shashashen yaron da yake bin mutu. Wala shi na gici. Shi na bige ga can dai ni ya mutu ne bai mutu wani wala ban san na yadda shi can a cikin sauran ne ko a cikin yashi ne ban san halin da yake ciki ba yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka buge shi?
To, ka san ni daman da zai ratsa kan Bintu to fa kuma zan iya yi. Na ce masa ya rabu da Bintu, cin ba zai iya rabuwa da Bintu akan Bintu gare mutu. Zuciya ta ɗebe na bige shi, ina bige shi faɗi sumame. Yana can a yashi.
To yanzu da ka buge shi ɗin ya kake so a yi? Yanzu kaga shi wannan yaron lallai wannan na tunanin ya fi ka hauka akan yarinyar nan. Tabbas. To yanzu ya kake so a yi?
To, ni da ka san dai ni akan Bintu, ni Bintu ce matsalata. Akan Bintu ni ba abin da ba zan iya yi ba. Na gaya masa ya sani, kowa kuma ya sani, kai ma ka sani.
Gaskiya ne, wannan shine matsalarka. Kai dai akan Bintu komai zaka iya yi. Kuma shi ma wannan abin da na fuskanta yana da taurin kai. Ni shawarar da nake son ba ka je ka nemi Bintu ku daidaita. Shi kuma kawai ka sake shi saboda kai zai rataya a wuyanka.
An sake ka na bige shi na shi a can a yashe. Ai yanzu kuma a biyar ya gare shi in ya farfaɗo jin da ya ga dama yayi. Wannan dai na sanar da kai ne, kai amina ne, ba zan iya ɓoye maka komai ba. Na gaya maka Bintu ce matsalata. Saboda haka ga halin da ake ciki, ga kuma abin da ya faru. Saboda haka duk abin da ya biyo baya dai yanzu ta ce na ɗan samu kariya daga ɓangaren ka. Shine dai Allah ya tashi kafaɗansa. Na baka lafiya.
Ka to gaskiya dai Allah ya sa dai kar wannan abin ya kasance haka, saboda wannan Allah ya sa su daidaita da shi da wannan Bintin. In ba ka ba na san zuwa zai addabe ni, na riga na gama daidaita da Hajara, soyayya ta yi nisa, magana aure ake zo ya da ni baya wallahi tallahi. Ha ba. Ai wallahi bai isa wallahi. Sai dai ya zauna ya zama 2-0, amma wallahi duk amina ta take tsakanina da kai dai ka hakura. Wallahi amma Bintu ta wuce. Ha ba.
Ƙaura, yi ka fito mana.
Wuƙa nake nema zan yanke igiyar.
To.
Ni fa gaskiya na gaji fa.
To me yake so a yi maka?
Kawai a bani minti 1 in kashe su kawai kowa ya huta.
A baka minti 1? An baka.
Suna ina?
Sun yi nan a guje. Wancan yaron shi ya bi su da gudu.
Da Allah luteci kin bar su kin sun gudu, ke kina haka ma kika bar su suka gudu. Yanzu inda kun san wahalar da na sha akan kamo yaran nan. Kama yaran nan fa ya fi zuwa lahira wahala.
Kai ka je lahiran ka gani ne, zuwa lahiran sauƙi ne da shi?
Ni kawai an gama da ni wallahi. An gama da ni. An gama da ni.
Yauwa, dama abin da nake so, ina so in fita haƙƙinku. Shi yasa zan gaya muku, ina gayyatar ku ɗaurin aure na nan da sati 2.
Kai, wai me yasa kai baka ɗaukar shawara ne? Eh? Yanzu da gaske kake yi auren saura sati 2?
Saboda ni ba ni da lokaci cikakke. Ya kamata kuma in tausaya wa kaina, tunda lokaci na yana tafiya, girma yana ta zo min. A ce na zo ni ba ni da magaji, duk da ke ba kya son wanda za su zo su zama miki jikoki, to ni ina da buƙatar 'ya'ya da jikoki. Don haka kawai ni auren nan ba fashi.
Kai, bari ka ji in gaya maka gaskiya. Wannan auren naka da za ka yi, wallahi ba alheri ba ne. Saboda kullum garin Allah ya waye da abin da za ka yi wa matarka kana kuntata mata tana fama da kuka. Ka tuna fa, duba bakanta mata da kake yi. Duk kayan ɗakinta gaba ɗaya ka kwashe ka sayar. Amma kullum burinka za ka sake aure.
Amma duk ta yi haƙuri da wannan abin duk da kake mata. Gashi duk ka sai mata da kayan ɗakinta saboda za ka yi aure. Amma duk ta daure ta yi haƙuri da wannan abin da kai mata.
To ai wannan ba wani abu ba ne. Ni rayuwata wanda ya ga zai iya zama da ni to ya zauna da ni, wanda ya ga ba zai iya zama da ni ba shikenan sai ya tafi. Ko ke kake yi tunanin cewa wai dan na rabu da ke zan shiga damuwa? Na fi son kaina da kowa, ban ƙi ni kowa in mutu ba in rayu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To ba zan ce miki ki tafi bari.
Anya wannan yaron ko yana da hankali? Kai, kin ga. Kina ji? Ya albarka, ya haƙuri, ya haƙuri, na san kina ɗan da haƙurin nan naki. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ɗauki wannan wahalar tashi. Wallahi, bari ki ji in gaya miki, wannan kukan naki ba zai tafi a banza ba. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, yi shiru. Na ce ki yi haƙuri mana.
Nan mu taimake da ruwa.
Wai ina kuka shiga ne? Tun safe ban sa ku a idona ba. Ku faɗa can ku yi can ku taso nan. Eh?
Innan mu kin san mun tara yawan magauta ne. Don haka ba za ki ga hutu a tattare da mu ba sai mun yi maganin su gabaki ɗaya.
Inda kika ga mun daina fitina a garin nan, to 'yan garin ne suka shiru suka daina raina mana wayo. Shine za mu shiru.
Kun ga ya kamata duk wa'innan abubuwan da kuke yi ku daina. Ku girma mana.
Ai inna ba mu babu girma, in kika ga mun girma to mai gari ya ɗauke mu ya kai mu birni.
Mu ba kin san fa ba mu da wani buri da ya wuce illa mu koma birni, ba muku wannan garin naku duk ya ishe mu.
Kai ba ma wannan ba inna. Yunwa muke ji.
Amma dai kun san mai gari ba zai kai ku birni ba ko?
Ba ko za mu daina abin da muke yi ba.
Ana maganar yunwa kuna maganar mai gari.
A kawo abinci.
Shine maganar gaskiya.
Ina zuwa.
Na ki sauri faka faka.
Ina zuwa barka.
Yunwa ba kyau.
Ina zuwa.
To amma dai yanzu tsakani da Allah ko ma menene dai duk ba na ne dai saboda ke ba. Za ki ce za ki rabu ki koma son wannan mahaukacin. Me za a yi da wannan mahaukacin saboda Allah da Annabi? Kina ga mutum gaba ki ɗaya zubin gadi bai da fasali bai da komai sai wauta sai hauka. Ki rabu da ni? Ha.
Ba laifinka ba ne. Ya kawai ka kama ka kawo min atamfar sata. Kakakka fa gida fa ta zo ta ci min mutunci tare da innan mu.
Ka wannan ya riga ya wuce Allah. Kayan kakata ba sata ba ne. Na ɗauka ka sata ba za a ce an sata ba. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri kuma Allah da ba za a sake ba. Amma ina so ki tabbatar mu da cewa kin daina son wannan mahaukacin da kike so. Amma kina so na ko?
Ina son ka, ai ni dama ba wai na daina son ka ba ne, kawai dai da kai abin nan ne ka ɓata min rai sai ni ma na ce bari in rama. Amma kuma ka san me? Innata ta ce wai lallai lallai dole dole na wai sai na auri wannan mati ɗin.
A'a wannan karki damu. Yanzu har gidan sami inda take. Zan fahimtar da ta yadda abin yake. In tabbatar da cewa wancan ba mahaukaci ne ba hankali da shi ba. Saboda haka ba za a haɗa mahaukaci da mai hankali. Komai zan yi insha Allah.
Allah.
Kina ga abu titiɓiri kamar zubin gardi.
Kuturin uban da kai ya sa ni za ta wara.
Wallahi ina jin ku, wallahi ina jin ku. In an yi sa Allah ya
Kai. Ni za ku ci amana? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Sai dai ai mutuwar kasko ai ragas.
Ka ƙara magana mutuwa nan gurin.
Wallahi dai ai ragas. To shi kenan ni zan tafi ko kuna nan kuna rayuwa ku kuna soyayya ni za ki ci amana?
To wai kai ni ba na ce ba na son ka ba, ni fa dama bari ka ji fa yaudarar ka fa nake yi ko balele na?
Na mutu ni kadai Allah ya dai a mutuwar kasko wallahi dai a mutuwar kasko.
To me ka magana mutuwa? Me ka magana mutuwa? Kai haƙuri kai bari.
Ku ci gaba da kallon series ɗinmu Jikokin Mai Gari a M Soja Concept YouTube channel misalin ƙarfe 8 duk daren Juma'a.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum.
Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma, kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina wa'inda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina wa'inda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina wa'inda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa, a duk inda mutum yake mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu.
A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka:
Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
WAEC Kano Data, a Kano Data ka sai data, airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano.